Wasu ƙwararan bayanai na nuni da cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara tattaunawa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe, da nufin dai dawowa jam'iyyar. Majiyoyi daga cikin jam'iyyar ta APC a Kano dai sun bayyana cewa Kwankwaso ya rubuta wasiƙan ne zuwa sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa a Abuja, yana sanar da aniyarsa ta komawa jam'iyyar. Wata majiya daga sakatariyar ta APC ta ƙasa ta kuma tabbatar da cewa an ci gaba da tattaunawar tsakanin Kwankwaso da Farfesa Nentawe kan sauya shekar, kuma magana ta yi nisa sosai ma kuwa. Majiyar ta ce hakan ya biyo bayan wata ganawa da Kwankwaso ya yi a fadar shugaban ƙasa kan batun. Ya ce a matsayinmu na jam'iyya za mu duk shawarar da shugabanni suka yanke idan har za ta amfani jam'iyyar, a cewar majiyar. Kwankwaso shine dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, kuma shine ginshiƙin nasarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna a Kano, inda Abba Kabir Yusuf ya doke Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC. Wata majiya dai mai tushe daga ta APC Kano ta shaida cewa Kwankwaso ya gabatar da wasu sharuɗa kafin komawarsa jam'iyyar. Majiyar ta ce an tura wasikar ne zuwa shugaban jam'iyyar na ƙasa a Abuja, ba reshen Kano ba, saboda saɓanin da ke tsakanin Kwankwaso da APC ta Kano. Majiyar dai ta ce mun san da wasikar da ya tura, amma ba za mu yi magana a kai ba a yanzu, idan dai zai shigo babu matsala, ana maraba da shi, a cewar majiyar. Abin da muka sani shine ya tura wasikar ne Abuja ba Kano ba, duk da yadda aka yi idan dai an kammala komai za a sanarwa jama'a. Cikin sharaɗan da aka rawaito cewa Kwankwaso ya saka, dole ne a bawa Abba takara a shekarar 2027, yayin da Kwankwaso zai samu matsayi babba a gwamnatin APC mai zuwa. Duk da cewa dai majiyoyi na kusa da Kwankwaso sun ki bayyana yadda shirin ke tafiya, wasu majiyoyi masu tushe na kusa da Abban sun ce gwamnan ya shirya tsaf. Gwamnan mu ba shi da wata matsala kwata-kwata, a cewar waccan majiya. Yana jiran duk abin da mai gidansa zai ce ne kawai, shi kuma ya ɗunguma a koma. Daraktan yaɗa labarai na APC na ƙasa, Bala Ibrahim, ya shaida wa jaridar Aminiya cewa batun wasiƙar da Kwankwaso ya tura har ya zuwa yanzu dai jita-jita ce. Ya ce ba ni da masaniya na tura wata wasiƙar da Kwankwaso ya yi zuwa ofishin jam'iyyar na APC. Sai dai a siyasance, ina makomar Kwankwasiya a jam'iyyar ta APC? A makon da ya gabata ne dai Kwankwaso ya bayyana cewa jam'iyyarsa ba ta da matsala da shiga APC, yayin da yake karɓar tsohon mai ba Ganduje shawara kan harkokin siyasa Mustapha Bahar Bakwana tare da mambobin APC daga ƙananan hukumomi 44 a nan Kano a gidansa da ke Miller Road. Kwankwaso ya ce duk wata tattaunawa kan haɗin gwiwa ko komawa APC dole ne ta bayyana abin da NNPP za ta samu. Tsohon shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa ba su da matsala da yunkurin da aka ce tsohon gwamnan Kano kuma mai gidansa a siyasance, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na yi na dawowa jam'iyyar tasu. Sai dai Ganduje ya ce suna da sharaɗin da dole sai Kwankwaso ya amince da shi kafin ya shiga jam'iyyar. Wannan dai yana zuwa ne yayin da majiyoyi masu tushe suka tabbatar da cewa tuni Kwankwaso ya fara tattaunawa da shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda akan batun komowa jam'iyyar ta APC. Cikin wata hira da Ganduje ya yi da manema labarai, ya bayyana cewa jam'iyyar tana da dokoki da kuma sharɗa, kuma dole ne Kwankwaso sai ya bi su kafin ya shiga. Ganduje da ke zaman tsohon gwamnan Kano kuma mutumin da ya gaji kujerar Kwankwason a siyasance, ya ce babu shakka mun ji wannan maganar dawowarsa jam'iyyar tamu, kuma kasan a demokaradiyya da ƙuri'ar barawo da ta malami duk ɗaya suke, saboda haka ba za mu ce mun rufe ido a jam'iyyu babu mai shigowa ba. Ya ce duk mai son shigowa muna maraba da shi, amma fa dole ne sai an bi ƙa'ida, saboda muna da ƙa'ida da tsarin mulki. Idan suka shigo muna maraba da su, amma dole za mu sa musu suna. Game da taron da masu faɗa a ji na jam'iyyar ta APC na Kano suka yi a Abuja a Alhamis ɗin nan, Ganduje ya ce sun yi shi ne domin yin nazarin dalilan faɗuwarsu zaɓe a shekarar 2023 da kuma gode wa shugaba Tinubu kan ayyukan da ya yi a jihar su da kuma irin tarin mukaman da ya bayar a jihar. Haka zalika tsohon gwamnan na Kano Dr. Ganduje ya bayyana cewa saɓanin yadda wasu suke tunani, babu wata ɓarka tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Dalilin da ya kai shi ajiye shugabancin jam'iyyar saɓanin yadda wasu suke tunani. A maimakon haka ne ma ya ce alaƙarsa da shugaban ƙasar tana nan kamar yadda take a baya, sai ma abin da ya ƙaru, a cewar Ganduje. Ganduje a ƙarshe ya tabbatar da cewa jam'iyyar dai ta ɗinke barakar da ke cikinta a jihar Kano, yana mai cewa al'amarin dama ko kaɗan bai kai yadda ake zuzuta shi ba.
Ka je an zaɓe ka, kana mu'amala da 'yan majalisar APC, kana karɓar kuɗi biliyan biliyan. Mu ce ka bamu ba, ko mun yi sa'a baka bamu ba, in ba ma ce ka bamu. Gurin da ya kamata ka zo ka kawo ba wani abin kirki kake ba.
Ka ci kurum ka ci shiru, amma ba za ka ci shiru ba sai ka zo kana turo maganganu wanda suke marasa daɗi. In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi? Ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa APC? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba ba a kafa gwamnatin tarayya. Mu muka tsaya muka yi aiki, mu muka ƙalubalanci federal government, ba irin rigima da ba a gani ba. Har 'yan majalisa ta nan an zo an kwashe an kai su an kulle su a Abuja. Babu sirar da ba a yi min ba, EFCC, ICPC, 'yan sanda, SSS, kowa ba abin da bai ba. Mu muka kafa ta, mu muka jagoranci, mu muka hada tun daga Eagle Square, jiha bakwai muka fita. Duk wannan abubuwa yanzu ya wuce. Wa suke magana? Wanda suka goyi bayan tikiti suka yi kaza, wanda suke yaran da suke lokacin ma da maza suke maza, lokacin ba su kai 'yan mata ba, yanzu su ne suke ganin su ake so. Wanda ya ce mu shiga APC, mun yadda, amma ka kawo mana menene NNPP za ta samu, me darajar su Abba Kawu, me babu jihar da bamu da ɗan takarar gwamna, ba inda bamu da ɗan makarantar sanata da sauran kujeru da shugabanni na state da yawa daga cikin kuna zuwa jihohi. Waye ya je jiha aka ce babu yasko? Duk wa'annan me darajar su? Saboda haka ka kawo amsa, mun yadda mu shiga, mun yadda mu yi, amma kada ka je ka mai da ni gurin da muka kafa aka zo aka wulakanta mu. APC shekara ta 8 a ƙarƙashin Buhari, ko guzuran goro ko mun gode duk shugabannin da suke cikinta, saboda mu ɓangaren mu na PDP a lokacin nan ba mu da mu aka fara ba a zahiri, amma duk muna ciki aka yi. Duk da suka yi suka gama suka ɗauke suka kai gida, me muka ce da su? Dole muna ganin jama'iyyar nan, Umar Haruna Doguwa wannan shi da ciyaman, suka zo rana tsaka, ba zaɓe aka zo ba komai ba, aka zo aka ƙwace, aka ɗauko aka saba wasu, ba ce da su komai ba. Muka dawo PDP. PDP ma kuna ganin abin da suka yi mana, zonal chairman suka hana. Dole muka zauna a sulu a sulu, suka ƙiyarda, zato suke mun fita mun shiga daji mun mutu kenan. Da muka tafi muka samu daraja, yanzu muna da mutunci, muna da daraja. Mutum ko ibilishi ne yana ƙirga 'yan siyasa a jihar Kano da Najeriya, ba za ka ƙirga hannunka na dama baka ambaci Rabi'u Kwankwaso ba. Sanda nake APC, sanda nake PDP, ina da lamba, wa ma sanda da ni? Muna yawan mutane marasa mutunci aiki, suna cin zaɓe, amma ba za su kula mu ba, za su girmama mu ba. Duk wannan abu ne wanda yake ya faru. Amma yanzu mun zo mun ce mu ba sauri muke mu bayyana NPP ba, muna jin daɗi, hankalin mu kwanci. Amma idan da wasu waɗanda suke son mu yi mu'amala da su ta gaskiya, wanda ba za a sake dan kwatar da mu a ƙasa kamar inda aka yi a baya ba, to a shirye muke mu yi wannan tafiya. Ko yan PDP ne suka zo suka ce sun gane sun yi kuskure, in za a yi kaza za mu yi kaza, ga yadda za a yi, a yi alkawari mu gani a idan mu, kowa ya shaida cewa da gaske suke.
Kansu suka sani, kansu suke wa lokacin su suke.
Mai tabaran walda ya hango an riƙe dutse ana jiran ya ƙara so a fasa mai ido ko.
To wannan ai wani al'amari ne daban. Dama in ka je gari ka kashe musu yara, in za ka koma dole ka nemi hular kwano, Kabiru.
Ban gane ba.
Ba ni zan ce kai ni ma nainawa. Ai kai da wayanka ni ma da na ko?
To.
Eh, in ka zo da yadda dabara ka sai in kinki mota wani ma in shigo gari.
Alhaji Garba, kun dai hana wa Madugu shiga wannan jam'iyya.
Ba nake nema ƙuri'a, zan yi gwamnan Kano ne?
To mutumin da ya ce ko shi idan ya ce a zaɓa Ba za a zaɓe ta ba, menene amfanin a kawo shi cikin ta?
Idan abu ya yi muni jiya, kaga ai shi jaɓa warinta ne yake ja mata bakin jini ko da dogon baki. Shi kwa kurege ai kaga yana da kyan gashi da yar bazarsa ta rawa. Lokacin da ka gansu su biyu, ba ɗaya zaka zaɓa ba? Ai maka miya zaka ɗau jaɓa ne kana kallon kurege, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Hukumomin su waɗannan 'yan siyasa shugabanni na Najeriya, hukumomin su iya nasu ne. Amma su duk wanda zai yi siyasa dole ya zama yana da hali guda biyu. Na farko ya kwaci kansa, ya kwaci 'ya'yansa. Idan kuma ya ce ba zai kwaci kansa ba, zai kwaci 'ya'yansa ba, kansa kawai zai kwata, to bayan ya kwaci kan nasa, 'ya'yan za su dame shi, su lalata masa abin da ya tara.
Duk wani abu da za a yi, amma wai wasu su ringa kallon wai mu mutanen Kano ta Kudu wai ba mu da wayo, su za su je su yi mana wayo, su za su karanta mana abin da za mu je mu yi, ko kuma ga mutane zahiri sun ga riba, ka zo ka ce wai dolan doliya wannan ba riba ba ce, saboda kawai ka rena musu hankali. Yaushe ka fara siyasar? Duk da yadda suke kwankamar yanzu SDP ce dai, ba tare muka fara SDP din ba, ba SDP muka fara ba. Duk cika bakin mutum SDP ce. Da yawa waɗanda suka yi PRP yanzu sun zuba mana ido. In kuma wannan zancen kake yi maganar APC, ni ina cikin mutum 89 da muka shafa kwana kusan 120 wajen kafa jam'iyyar APC a gidan Tobi Kini. Ka je ka ɗauko board of proceeding, tutar APC ba za ta cika ba sai da ni Kawu Sumaila. Ita APC kuma wanda ya ji ta a Kano daga kunne na ya ji ta. Wasu lokacin ma tsoro suke ji a ce musu su za su iya zuwa su haɗu da mu. Kuma abin da ya kawo jam'iyyar APC Najeriya, ina so ku saurara, haɗuwa ce ta adawa wadda sai da muka shekara 10 cir, tun daga 2003 ko da biyu har zuwa 2013 ko da 12, muna yin adawa da gwamnatin PDP, gwamnatin Obasanjo. Mu ne muka tsaya muka yi adawa, mu ne aka fasa mana tear gas, mu ne aka doke mu, mu ne aka yi mana kaza, mu aka yi mana kaza, mu aka yi mana kaza. Lokacin kuma wasu suna nan suna ɗaurewa Obasanjo gindi, duk abin da zai yi a Najeriya ya je ya yi, saboda suna jin tsoro. Maki suke da tsoro cewa ya za mu iya ba da rayuwar mu a je a kafa wannan jam'iyyar. Mu ne muka tsaya muka kalubalanci gwamnatin PDP.
Za mu ga in muna da raguwar mahaukata tibira. Ka san akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tibira. Duk wani talaka mu fara ra'ayin da ya tafi je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tibiran, wanda matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya jira cikin.
Dan Allah sai.